Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubuci wannan littafi nake kawo muku ba tare da ɓata lokaci ba. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da shi da abokan tafiyarsa suka iso filin wannan yaƙi, ba wai don su taka rawa a cikin yaƙin ba, a'a, sai dai suna neman mutum ƙwararre wanda ya san ilimin wannan duniya, wanda za su tambaya wannan suna na Kinarbik da suke nema. A daidai wannan lokaci suka iso filin wannan yaƙi, suna da ragowar awa 5 kafin a juya. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Ku tsaya a nan ku jira, in ji Ahmad. Shi kaɗai yake da fasahar da zai iya shiga filin yaƙin ya sato mutum ɗaya ya dawo duk ba tare da wani ya ankara ba. Idan ta ɓaci zai iya yaƙar duk wanda ya shiga gabansa, hasali ma babu wanda Ahmad yake tsoro a cikin filin wannan yaƙi ko kaɗan. Ba a san ran Nusi da Nostalgia ba, amma dole haka suka haƙura. Ahmad ya cilla ya dira a filin yaƙin. Abu na farko da ya fara arba da shi shine hayaƙi da warin jini mai tsananin ƙarni. Ahmad ya tuna da yaƙin sarakunan Jinzidal, yaƙin da ya sanadiyyar mutuwar Hidaya. Ahmad ya yi ƙoƙarin kasancewa a gefen filin yaƙin, to amma hakan ba ta samu ba saboda kasancewa yadda filin yaƙin yake a hargitse a kuma cakuɗe. Ko ina ka duba dodo ne da ko kuma aljanu suna gabza yaƙi. Hatta su kansu manyan kwamandojin yaƙin suna tsaka da tasu fafatawa, saboda haka babu wanda ya lura da shigowa wani bil'adama guda ɗaya idan ban da wani aljani da Ahmad ya dira a gabansa. Ahmad ya wofi ya tafi aljani ya kuma ɓace ya dawo cikin jirgin su. Shi wannan aljani rauhani ne mai jela huɗu da kuma ƙaho uku a tsakiyar goshi, rabin sa hayaƙi ne amma kuma saman sa tun daga ƙugu har ka tsoka ce da jini. Akwai rauni a sassa daban-daban na jikinsa, biyu daga cikin ƙahunhunan kansa ma an ɓalle su, kai ka ce an sa wani sasari an sare. Ahmad ya ba shi lokaci ya ɗan sauko daga firgitar da ya yi kafin ya cilla masa tambaya. Menene Kinarbik? Aljanin ya ɓata rai, Kinarbik ɗin. Aljanin ya ɓata rai, Kinarbik ɗin uwarka. Akan wannan za ku fusgo ni daga filin yaƙi? Kai bil adama ka shiga taitayinka, ni ba yaro ba ne da za ka yi wannan shigantaka. Bai ma gama magana ba ya fara kawo musu sara da fatanyar da ke hannunsa. Zaren mayu. Ahmad ya zuƙe izzar da ke jikin fatanyar inda ta tarwatse nan take, amma maimakon aljanin ya shiga taitayinsa sai ya ƙara azama wajen kawo wafta da kaifafan faratansa. Zaren manyan mayu. Ahmad ya zuƙe dukkan izzar da ke jikin wannan aljani sai ya kaɗan da ya ban masa don kada shi ma ya sume a wajen. A wannan lokaci aljanin ya shiga taitayinsa cikin ƙinƙina ya fara jawabi. Kinarbik, ban taɓa jin wannan suna ba wallahi, ban taɓa jin wannan suna ba. Ahmad ya tsine fuska, shi ya san haka kawai Hidaya ba za ta ambaci sunan ba sai idan yana da matuƙar muhimmanci. Abu guda shine akwai yiwuwar aljanin ƙarya yake ko kuma aljanin bai sani ba saboda ƙanƙantar mukaminsa. Saboda haka nan take Ahmad ya ƙara wata tambaya, su waye shugabannin tawagar aljanu a wannan yaƙi? Aljanin ya yi shiru yana jimamin amsa, amma yana tuna abin da ya faru da izzarsa ya fara magana. Sarakunan aljanu biyar ne, akwai sarkin iska Jiruha, akwai sarkin ruwa Kilma'i, akwai sarkin ƙasa Kasturubu, akwai sarkin walƙiya Silrudu, akwai kuma sarkin wuta Wutunaru. Nan take Ahmad ya yanke shawara, ko ma mai ake ciki wannan aljanu biyar dole za su san waye Kinarbik ko kuma menene Kinarbik. Idan ya samu ya farauto ɗaya daga cikinsu to lallai zai samu bayanin da yake nema. Ahmad ya juya zai koma kawai sai ya ji jiri ya ɗebe shi, kafin ya yi wani abu ya faɗi ƙasa yana numfarfashi. Da farko ya yi tunanin ko miyurarsa ce ta zuƙi, to amma ya fuskanci abin ya shafi dukkan mutanen da ke cikin jirgin. Yana hango Nostalgia ta faɗi a ɗan nesa da shi, wasu ma tuni sun suma. Yana cikin haka hankalinsa ya gushe, daga nan bai ƙara sanin abin da ya faru ba. Ahmad, Ahmad, Shal ta ɗaga hannunsa tana ƙoƙarin tashinsa daga bacci. Ahmad ya buɗe ido a hankali ya ɗaga kai ya kalli mai magana inda ya arba da wata tsaleliyar budurwa cikin kayan yaƙin rundunar Ururu. Ahmad ya dubi budurwa ya ce, Shal, me yake faruwa kiki?
Amma a wannan lokaci daƙiƙu ukunsa suka cika, ya dawo hayyacinsa, ya tuno duk abin da ya faru da kuma yadda duk na cikin jirgin suka faɗi a lokaci guda suna jijjiga, kai ka ce wani hari aka kawo musu ɓoyayye. Take ya miƙe ya kira ɗalasimin kaban Zishu, ya isa titin Bayajidda ya zauna yana sake-sake an abin da ya faru kafin abokan tafiyarsa su zo. Ranaku 6 sun tafi kamar ƙifta ido, saura ranaku 54. Babbar ayar tambaya a nan ita ce, menene abin da ya faru jiya? Me yasa ranar ta yanke kafin lokacin ta ya cika? Tabbas suna da ragowar sama da awa 4 a lokacin da kawai suka faɗi suka yanke jiki. Shin mutuwa suka yi saboda wani hari da aka kawo musu, ko kuma ranar ce kanta ta ƙare a wajen? A kullum yakan shafe awa guda kafin jirgin Sanusi ya ƙaraso, saboda haka a ɗan wannan lokaci ya yanke shawarar ya samar da wata sabuwar fasaha. Shekaru kaɗan da suka wuce a yaƙinsa da Uzun Ururu ya samar da mutum-mutumi na walƙiya wanda ya taimaka masa wajen cin nasara akan Uzunu. Wancan mutum-mutumi baya iya tunani ko kuma aiwatar da wani babban aiki da kansa. Shi yake sarrafa shi kamar katako, kai ka ce wata 'yar tsana ce. A halin yanzu Ahmad ya yanke shawara ya samar da mutum-mutumi wanda zai iya tunani da kansa, mutum-mutumi mai siffan mutane ba walƙiya ba, wanda zai iya aikawa wajaje da dama su aiwatar da al'amura ba ma tare da sai Ahmad ɗin yana wajen ba. Wato dai wani mutum na musamman yake son samarwa. Nan take ya ɗebi ƙasa ya kwaɓa ta izuwa siffan mutane, ya buɗe waƙan maƙabarta, ya kira wasu manyan ɗalasimai wanda suka sa siffan mutum-mutumin ta juye daga ƙasa ta kuma koma jini da tsoka.
Sannan fuskar da jikin suka haɗe suka koma na Ahmad sak, babu maraba. Komin kallon ka ba za ka iya bambance wanne ne Ahmad ɗin gaskiya ba. Sannan a wani salo na ƙwarewa, Ahmad ya zaro zaren izzarsa wanda shi ne yake ɗauke da duk wata fasaharsa da kuma rayuwarsa, ya saka a cikin wannan mutum-mutumi. Ya bi shi da manyan ɗalasimai daga waƙan maƙabarta. Bayan ɗan lokaci idanun wannan mutum-mutumi suka buɗe, ya dubi Ahmad da irin kallon da za ka iya yi wa fatalwa. Ya dube shi ya ce, "Kai kuma fa, ya aka yi kake kama da ni?" Ahmad ya yi murmushi mai cike da alfahari. Abin da yake buƙata shi ne wannan mutum-mutumi nasa ya yi magana kamar mutum, kuma ya yi. Asalin fasahar ta Sarki Aldama ce wadda ya rubuta ta a cikin waƙan maƙabarta. Tun daga kan ɗalasiman da ake buƙata da yawan ƙasar da ake buƙata, Aldama ya rubuta komai kuma ya saka wannan fasahar suna Uskushi. Bayan mutum-mutumin Uskushi ya haɗa da abubuwa guda uku: tunani, murya da kuma fasaha.
A cikin Uskushi akwai tunani, amma ba tunani mai yawa ba. Yawanci kawai tunani ɗaya kacal ake sa musu. Misali, akan saka wa mutum-mutumi tunanin ya kashe wani. To wannan mutum-mutumi aikinsa da tunaninsa za su zama na kashe wannan mutumi ne kawai. Kuma a yawancin lokuta yana aiwatar da kisan zai narke ya koma turɓaya. Abu na biyu, murya. Yawanci ana saka musu muryar robot ne. Daga baya da ilimi ya ƙara yawaita sai aka koma saka musu muryar wanda suka ɗauki kamarsa. Amma duk da haka a cikin maganarsu za ka ga babu lanƙwasa da karin harshe irin na asalin bil'adama. Amma duk da haka a cikin maganarsa za ka ga babu lanƙwasa da kuma karin harshe irin na asalin bil'adama. Abu na ƙarshe shine fasaha. Yawanci fasaha ɗaya ko biyu kacal ake iya sakawa waɗannan mutum-mutumi da aka samar. Daga ƙarshe Aldama ya taɓa haɗa mutum-mutumi wanda ya saka masa fasaha ɗai-ɗai-ɗai har biyar, har ya jawo hankalin al'umma da dama, masana izza suka dinga rubuce-rubuce akan wannan sabuwar fasaha ta Aldama. Aldama ya yi bayani sosai a cikin waƙar maƙabarta kan yadda ya haɗa wannan mutum-mutumi. Ahmad kuma ya yi amfani da wannan hanya wajen haɗa nasa mutum-mutumin. To amma kuma maimakon abin da Aldama ya yi, Ahmad sai ya ƙara zaren izza, ya ɗauko zaren izza sai ya sa a ciki. Wanda kuma asalin fasahar da Aldama ya ƙirƙiro bai sa mata zaren izza ba. Wataƙila da Ahmad ya tsaya a haka, da zai samar da mutum-mutumi sak irin wanda Aldama ya yi, wanda zai ɗauki fasahai wanda ba su wuce biyar ba. Amma kuma Ahmad ya haura wannan matakin, saboda haka ya ɗauko zaren izza ya saka masa.
Saboda haka mutum mutumin Ahmad wanda ya haɗa yanzu yana da tunani da kuma cikakken murya da kuma fasahai irin na Ahmad sak. Za ka iya cewa kawai wani Ahmad ɗin aka samu na biyu. Duk da haka akwai matsala guda ɗaya, saboda amfani da zaren izza ɗaya mutum mutumin zai ringa zuƙe ƙarfin izza Ahmad yana amfani da shi. Nan take Ahmad ya yi wasu lissafe-lissafe ya gane cewa mutum mutumin zai ringa ɗiba kaso 10 na izzarsa. Hakan ke nuna cewa idan ya ƙara samar da wani mutum mutumin, adadin zai ninka zuwa 20. Banda wannan, miyurarsa irin ta Ahmad ce sak, fasaharsa irin ta Ahmad ce sak, tunaninsa cikakke ne irin na Ahmad. Hasali ma yana ganin Ahmad ne ya kwafe shi, ba wai shi ne ya kwafi Ahmad ba. Ina tambayar ka, waye kai? In ji wannan mutum mutumi da murya irin ta Ahmad. Ahmad ya ja ɗan numfashi a hankali, lalle haƙarsa ya cimma ruwa, amma abu na gaba shine ya nuna wa wannan mutum mutumi waye yake riƙe da linzamin wannan tafiyar kuma wane ne shugaba. Saboda haka Ahmad ya miƙa hannu ya ja zaren izzar da ke riƙe da mutum mutumin. Nan take mutum mutumin ya zube a ƙas, ilimin waye shugabansa ya shiga cikin ruhinsa da ƙwaƙwalwarsa da kuma jikinsa. Shugaba Ahmad, me kake buƙata na yi maka? Ahmad ya ƙara yin murmushi, lalle haƙansa ya cimma ruwa. Maimakon a ce ta baki da baki Ahmad za su ringa ganawa da wannan mutum mutumi nasa, sai Ahmad yadda ki ƙasa ya ƙara zana wani ɗalasimin akan ƙasa. Bayan ya gama sai ya goge, sannan ya zana irinsa sak akan zaren izzarsa. Nan take wata sabuwar fasaha ta shiga jikinsa. Sunan wannan fasaha kom. Sannan sunan wannan fasaha kenan ta hanyar Ahmad zai iya magana da mutum mutuminsa ba ma tare da furici ba, komai nisan da ke tsakaninsu. Yanzu abin da ya rage guda ɗaya ne, ya saka wa fasahar mutum mutumin nan nasa suna, domin dai lalle ta bambanta da irin fasahar da Aldama ya yi amfani da ita. Za ka iya cewa a wannan lokaci Ahmad sabuwar fasaharsa shi ma ya ƙirƙiro ta hanyar assasa fasaha asali ta Aldama.
Da farko ya yi tunanin saka mata suna Uskushi kamar yadda Aldama ya sa mata. To amma daga baya ya canza shawara, saboda haka ya kira wannan fasaha tasa da suna Zaren Halitta. Yana saka mata suna ya ji abin ya dace da yadda yake so. Wato dai kamar ya ƙirƙiro wani abu ne amma kuma ta hanyar zaren izzarsa. A yau da zai cire zaren izzarsa ko kuma da shi a kan nasa zai mutu, to da tabbas shi ma mutum mutumin mutuwa zai yi, domin kuwa suna amfani da zaren izza iri ɗaya ne. Na saka maka suna Ayubu, ina so ka yi tafiya zuwa sashen Ekwatora ka gane min mai yake faruwa. Daga nan kuma ka leƙa doron ƙasa ta huɗu, daular Sisiyu, nan ma ka ga mai ke faruwa. Mutum mutumin ya yi murmushi ya ce, Ayubu, lallai wannan sunan ya kyautata ya kai Ubangijina. Zan zama mai cika umarni, ko ba komai idan ka mutu ni ma ai mutuwa zan yi, ka kuwa babu yadda za a yi na yadda ka mutu. Ayubu ya ƙyaƙyace da dariya, sannan kuma ya kira ɗalasimin kaban zishu ya ɓace. Ahmad ya ajiye zuciya, tabbas in dai mutum mutuminsa halinsa ya yiwu, to fa ba zai yadda ya zama bawa ba. Hakan zai iya jawo musu matsala, musamman idan aka waye gari Ayubu ya shiga gari yana sharholiyarsa ba tare da kasancewa Ahmad ya san me yake yi ba. Idan baya abin da aka sa shi, zan iya katse shi a kowane lokaci, Ahmad ya gaya wa kansa. A daidai wannan lokaci Ahmad ya fara jin yanayin izzar mutanensa sun karaso wajen da yake. Bayan komai ya daidaita, suka taru suka ɗau hanya kamar kullum. Rambil da Dandir, masu tsaron ƙofar Bayajidda wadda za a shiga cikin duniyar aljanu, suna ganin su suka ba su hanya saboda tsoron Ayubun Laisi. Suna ganin cewa ɗaya daga cikin mutanen wannan jirgi, wato Ahmad, jinin Ayubun Laisi ne. Su kuwa aljanun da ke tsaron ƙofar shiga sai da Ahmad ya musu ladabi ya koya musu hankali, sannan suka ba su hanya suka shiga. Ba jimawa suka ɗauki hanya zuwa filin wannan yaƙi. Ina ganin abin da ya faru jiya yana da alaƙa da aljanin da muka ɗauko, ko kuma da sarakunan aljanin. Mai zai hana a wannan lokaci mu gwada ɗauko dodo mu tambaya? Ahmad ya girgiza kai, za ta iya yiwuwa, to amma bana tunanin haka. Ba wai na raina ƙarfin aljanu ba, amma har a ce akwai aljanin da zai iya halaka mu
Dukkanin mu takwas ɗin nan da muke cikin wannan jirgi ba ma tare da mun ga inda harin ya to ba, ai abin da mamaki. Nazara ya gyaɗa kai, gaskiya ina tunanin ba aljanin da muka ɗauko ba ne, domin lallai ba shi da ƙarfin da zai kashe mu ba ma tare da mun sani ba. Na fi tunanin wani abu ne yake da alaƙa da ita kanta kurkukun lokaci. Nan ba aka shiga muhawara ana tattaunawa akan dalilan da suka sa jiya suka mutu kafin lokaci ya yi. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa, a ƙarshe babu wata matsaya da aka cimma sai hasashe kala-kala. Bayan sun ƙarasa gab da filin yaƙin sai suka tsaya, Ahmad ya fara hangen yadda zai yi ya sato ɗaya daga cikin sarakunan aljanun. Yana yanke shawara ya kira ɗalasimin kaban Shisu, amma maimakon ya ɓace kawai sai ya ji jiri ya ɗebe shi. Kafin ya yi wani abu ya faɗi ƙasa yana numfarfashi. Abu na farko da ya faɗo masa a rai shine abin da ya faru jiya, musamman ganin kamar jiyan abin ya shafi dukkan wanda ke cikin jirgin. Nostalgia da Nusi sun zube a ƙas ɗan nesa da shi, su ma suna numfarfashi. Cokali da Iliyasis tuni sun sume, sauran mutanen da ke ciki suna halin ƙaƙanikayi, wani kuma za ka gan shi ma yana jijjiga. Ana haka shi ma hankalinsa ya gushe, daga nan bai ƙara sanin abin da ya faru ba sai buɗe ido kawai da ya yi Shal tana kiran sunansa. Ya ɗaga kai ya kuma gan shi a cikin wannan kurkuku tare da wannan tsaleliyar budurwa cikin kayan yaƙin rundunar Ururu. A wannan lokaci daƙiƙa 3 ta cika, Ahmad ya dawo hayyacinsa, ya tuno duk abin da ya faru da kuma yadda ya ƙara faɗuwa a cikin jirgin. Take ya miƙe ya kira ɗalasimin kaban Zishu, yana isa titin Bayajidda ya zauna yana sake-saken abin da ya faru. Ranaku 7 sun tafi, saura ranaku 53. Babbar alamar tambaya a nan ita ce menene yake faruwa, me yasa ranar take yankewa kafin lokacin ta ya cika? Jim kaɗan Ahmad ya iso wajen da yake jiran Sunusi, su ma kuma Sunusin suka ƙaraso. Kowa tambayarsa guda ɗaya ce, wai menene yake faruwa? Tunda su ma yankakkun ranakun ana lissafi da su, to ko akwai yiwuwar mu ci rabin kwanakinmu ana abu ɗaya ba tare da ci gaba ba? Ya kamata fa mu gano abin da yake faruwa. Nan fa aka fara kace na ce. Nazara ya numfasa ya ce, na ji labari a gidan jarida cewa Ikenga yana kai hari doron ƙasa na farko. Ko me dalili ban sani ba, wataƙila hakan na da alaƙa da abin da ke faruwa da wannan kurkukun lokaci. Ahmad na jin haka ya miƙe, yana kai hari doron ƙasa na farko kuma? Nazara ya gyaɗa kai. Tabbas haka ya ji a cikin jaridu, domin kuwa kafin ya fito daga gida jarida tuni ta gama kewayawa ko ina cewa Ikenga yana kai hari doron ƙasa na farko. Ahmad ya dube shi, an faɗi dalilin da ya sa yake kai harin? Ikenga Nazara ya girgiza kai. A'a, ba a bayyana ba. Amma majiya mai ƙarfi daga shugaban jarida Aminiya ta bayyana cewa Ikenga fa ba wani abu yake zuwa yi doron ƙasa na farko ba illa kaiwa babban sarki Kuyuris ai Urura hari gaba da gaba. Ahmad ya yamutse fuska. Ayuba bai kawo masa wannan rahoto ba, sannan kuma akwai yiwuwar ranakun suna ƙarewa ne kafin lokacinsa saboda Ikenga yana mutuwa. Kuma dai me gaskiyar wannan al'amari sai dai a jira rahoton Ayubu, domin tabbas Ayuba zai samo labari a sashen Ekwatora. Kai tsaye suka wuce gaba suna jimamin halin da ake ciki, don har Ikenga ya kai hari ya kuma tari babban sarki Kuyuris ai gaba da gaba, to fa lallai akwai damuwa babba. Sannan kuma ga ranaku suna yankewa kamar kayan tsohuwa. Abin mamaki, a wannan rana ko ƙofa ba su ƙarasa ba aka juya, washe gari ma haka, wata washe garin ma haka. Zuciyar Ahmad ta yi baƙi sosai, hankalinsa ya ɗugunzuma ya tashi. Dan me zai zamo Ikenga dan ya mutu dole sai an juya ba tare da an ƙarasa lokacin ba? Akwai yiwuwar duk ranaku 60 ɗin ma su ƙare a haka, lamarin da ya sa Ahmad ya fara haɗa gumi ga kuma baƙin ciki. Kai ba ma shi kaɗai ba, dukkan jirgin babu wata annashuwa, kai ko magana ba a yi, kowa ka gani fuskarsa a murtuke take, babu mai cewa komai. Bayan an shafe kwanaki 10 a haka sai ranakun suka ɗan fara yin tsayi, kamar yau sun wuce ƙofar shiga har sun gamu da masu gadin. Izzar Ahmad tana kaiwa 100, miyurarsa ta ƙara zuƙewa, mutum mutumin da ke ciki ya ƙara azama wajen juyawa yana zagaya miyurar tasa. Akwai matuƙar yiwuwa akwai wani sirri ɓoyayye a cikin miyurar Ahmad, amma Ahmad ba shi da lokacin jira domin ya ji ko kuma ya tambaya menene yake faruwa a cikin miyurar tasa, musamman duba ga cewa ba ma wanda zai iya bashi wannan amsa.
Ahmad yana tara shekaru 100. Ahmad yana tara shekaru 100, shekaru 100,000, sannan miyurarsa kuma tana zuƙewa. Kuma yana ɗaukar kwanaki 2 kafin ya tara shekara. Sabida haka idan fa abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, idan ma ranakun da Ikenga yake ƙarawa ba su ƙare ba, to lallai miyurarsa za ta iya ja masa cikas in dai bai shawo hankalin abin ba. Sabida haka Ahmad ya canza shawara, ya jera mutanensa masu buƙatar izza a layi. Nostalgia ce ta farko, sai Inara, sai Cokali, sai kuma Lamaludu. Lucy da Iliyasisi suna ɓangaren Nazara, wanda zai yi amfani da rumbun izzar da Baba Dalja ya ban masa wajen ɗaga su zuwa mataki na gaba a fannin izza. Babara na tsaye da sandarsa a gefe zaren layya. Ahmad kawai kiran ɗalasimi ya yi, nan take zarurruka guda huɗu suka tashi daga jikinsa suka shiga jikin mutum huɗu da ke gabansa. Shi kuwa Nazara allon izza ya ɗauko ya saka a tsakiyarsu, kowa ya sa hannunsa akan izza ta fara shiga jikinsu. Babara na da hanyarsa ta musamman, babu wanda ya san mai yake ciki, amma izzarsa na ƙaruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad da Nazara sun raba masu izza 10,000 goma. Kankace mai wannan tuni su Nusi da Nostalgia da su Inara sun fara kwara amai, jiri yana ɗiban su, nan take suka zube a kan jirgin suna layi. Ahmad da Nazara da Babara su kaɗai suka rage a tsaye. Wato wannan shi ake cewa ƙwannafin izza. Ƙwannafin izza wani abu ne wanda yake samun duk wanda ya zuƙi izza da tafi ƙarfinsa sama da yadda jikinsa zai iya ɗauka. Dole ne ya amfani ya yi ta fama da wannan cuta har zuwa lokacin da izzar za ta narke ta bi jikinsa. Akan shafe kwanaki da dama zuwa sati guda ana abu ɗaya, amma wannan ƙwannafin izza baya kisa, sai dai wahala da za a sha, ruwan jiki ya ƙare ba kuma tare da an iya yin komai ba.
To a nan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta danna mana subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyon, kuma kuna da wata tambaya, ƙarin bayani ko kuma fatan alheri, a yi shi a ƙasa cikin comment. Bisalam.